Malaman makarantu su tabbatar da tsarin kulawa da tarbiyyar yara kamar yadda addinin Islama ya koyar. Sarkin ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a wurin bikin saukar karatun Alƙur'ani na ɗalibai 144 da makarantar Alƙur'ani na Madinatul Ahbab Wat-Talamiz Qur'an School ta shirya a masallacin Shehu Ahmadu Tijjani da ke Ƙofar Mata. Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira da gwamnati da ta rinƙa taimakon makarantun Islamiyya kamar yadda take taimakawa na zamani. Ya kuma yabawa wanda ya assasa makarantar, Marigayi Sheikh Falalu
Muna tunatar da iyaye mu sani cewa ilmantar da tarbiyyar 'ya'ya hakki ne da yake kanmu, ya kuma zama wajibi mu sauke wannan nauyi. Alhamdulillah, cikin ni'imar Ubangiji mun samu malamai a wannan gari namu mai albarka sun ɗauki gabarin wannan nauyi. Don haka muna kira ga iyaye da su yi ƙoƙarin kulawa da hakkin malamai da shugabannin makarantu irin waɗannan, musamman wajen biyan kuɗaɗensu da suka kamata su biya. Haka kuma ya zama mana wajibi mu dinga bibiyar 'ya'yanmu da yawan kawo ziyara makaranta da kuma saka ido don sanin irin abokanan 'ya'yanmu da ƙawayensu. Muna kira ga malamai su sani 'ya'yanmu da suke karantarwa amana ce a gare su. Don haka ya zama wajibi su kiyaye wannan amana, domin akwai rana tana zuwa da za su yi bayanin yadda suka gudanar da wannan amana.
Ina ganin a jihar Kano babu ƙaramar hukumar da take ɗan gata a fadar mai martaba sarkin Kano irin ƙaramar hukumar Fagge. Muna godiya, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ɗaukaka darajarka, Allah ya kare ka gaba da bayanka. Wannan makaranta ta mu, muna godiya a gare ku shugabanninmu, irin yadda ake ƙoƙari da kurikuri ga yara ƙanana don su samu tarbiyya irin ta addinin musulunci. Ina ga a Kano dai muna kallon wannan makaranta, in aka fara lissafi ɗaya, biyu, ba za ta taɓa haura na uku ba a makarantar da take samar da mahaddata na karatun Alƙur'ani. Wannan baiwa ce da Allah ya ƙaramar hukumar Fagge da kuma shehunan da suka